Da 2023 na Girgori. Kamar yadda aka saba gabatar da tafsiri a wannan masallaci bisa jagorancin malamin Abu Abdurrahman a Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, gashi Allah ya kawo shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa jagora. Allah ya sa abin da za mu je zanto mai amfani gare mu, ya amfanar da kowa da kowa, ya zanto sanadi na ƙara bunƙasar musulunci da kuma hanyar mutu zuwa ya aljanna insha Allah ta'ala. Yadda aka saba, zan gabatar da limamin masallacinmu kuma jagoran ƙungiyar jama'a da ta bidiyo ya sunna na ƙaramar hukumar Bauchi don ya yi jawabi na maraba. Wani da shekku mashkuran ma'ajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A yau 1 ga watan Ramadan na hijira 1444, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, hijiran miladiya shekara 2023. A Allah maɗaukakin sarki muna masa godiya ƙwarai da gaske da wannan rahama da ya mana na maimaita mana wannan shekara. Gashi a yau abin nan kamar bai wuce jiya ba, malam yake nan, yau gashi Allah ya dawo da shi, muna tare da shi. Don haka muna godiya wa Allah ƙwarai da gaske a wannan baiwa da aka yi mana na samun shiga wannan azumi na Ramadan. Allah ya sa mu shige shi lafiya mu kuma fita lafiya. Na biyu shine muna ƙara godiya da addu'a wa shi malam, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya, ya ke samun dama da cewa abubuwa suna masa yawa da gaske, amma har ya samu dama ya zo ya karantar da mu. Muna godiya gare shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda kuka sani, wannan masallaci ana gudanar da tafsiri sau biyu a kowane rana. Akwai wanda aka yi da safe, Malam Muhammad Suleiman Babangida Jaru da Alarama Adam Adam. Na yanzu kuma Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da Alarama Abubakar Rariya su suke gudanar da waɗannan karatuttuka. Kuma bana ma cikin yassarewan Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana ga duk waɗannan abubuwa, wani safe mun fara, yanzu kuma ga malam ya zo da kansa, shi ma zai ci gaba. Muna fatan za a ci gaba da sauraro, Allah shi taimake mu. Na biyu ko na uku, muna godiya ga 'yan agajinmu da suke taimakonmu wajen tsaron dukiyoyin mutane, kuma muna roƙonsu su ƙara himma, domin kullum ni in aka ce mun an ɗauke babur a nan ko mota, wallahi yana mun sa ƙwarai guri na aminci masallaci, kai kuma ya zama baka da wani manufa sai ka zo ka cuci mutane. Wannan abin yana mun zafi ƙwarai da gaske. Don haka masu abin nan irin wannan ɗabi'a, ku ji tsoron Allah, ku bar cutar mutane. Masu abin nan mashin ba da ga masu tsaro, wani ba suna wulaƙanta ku ba ne, suna kiyaye muku dukiyoyin ku. Sannan masu kula da bayan gida da nan filin masallaci, su ma muna musu godiya kamar yadda suke aiki ƙwarai da gaske. Ko da ranar nan an ce mun bayan gidan an gyara, amma wasu wuraren sai ka ga an karya kan famfon da gangan, kamar da gangan. Don haka don Allah a ji tsoron Allah, 'yan uwa musulmai. Abubuwan nan, dukiyoyin nan naku ne, namu ne, amma sai a rinƙa yin kamar da keta. Don haka muna fatan za a gyara irin waɗannan abubuwa. Da midiya muna godiya da kuke ƙoƙarin harba waɗannan abubuwa a inda mutum baya nan sai a gaya masa. Shine falyuballighi shahidu ghaib, wanda ya halarta ya sanar da wanda bai halarta ba, kuma sai a samu wancan ɗin ya amfana fiye da mu da muke zaune a nan. Don haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi, kuma.
Kenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana mahalarta wannan masallaci, manya da ƙanana, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda liman da kuma Dr. Ibrahim Dasina suka gabatar kuma suka fara buɗe maganarsu da shi, wato godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kaddara sake saduwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan rana ta Alhamis. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan uku miladiya ta 2023. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya sake tattara mu da ranmu da lafiyarmu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan mai albarka. Wa bawansa na wani ɗan lokaci domin ya ƙara wani abu na biyayya gare shi da bauta masa da kuma samu damar tuba daga abin da ya yi na laifuffuka. Wannan ni'ima ce da babu wanda zai iya yi maka irinta sai Allah subhanahu wata'ala. Ko yaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara maka lokaci a rayuwarka, ya baka dama a cikin wannan lokacin ka ribace shi wajen biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da masa da'a, ka ribace wannan lokacin wajen tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da neman afuwarsa da yafiyarsa akan abubuwan da kai, babu shakka wannan gagarumin ni'ima ce da babu irinta. Da haka muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala godiya mara iyaka da ya bar mu da ranmu da lafiyar mu har muka ƙara ganin wannan wata mai albarka, muka zanto ɗaya daga cikin waɗanda za su halarci wannan wata, su yi azumi, su sauran ibadu da suke cikin wannan wata masu girma. Kamar yadda koyaushe malamai suke faɗa shine wannan wata wata ne na Alƙur'ani, wata ne da yake da alaƙa da Alƙur'ani, alaƙa ƙarfa tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya fara saukar da shi wannan Alƙur'ani. Kamar yadda aka sani, an fara saukar da shi a dunkule, a jumlace, kamar yadda ya zo cikin asar na Abdullahi dan Abbas a Baitul Izza a sama ta farko a daren Lailatul Qadr. Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci inna anzalna fi Lailatul Qadr wa inna anzalna Alƙur'ani a dunkule, a tattare, jumlatan wahida a sama ta farko. Daga nan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya fara saukar da ayoyinsa biyar na farko a cikin wannan wata na Ramadan, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bautar Allah a gharu Hira. Allah ya saukar masa da ayoyin farko: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Tun daga wannan lokacin Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da saukar da Alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a munasabobi daban-daban, kowace munasaba gwargwadon buƙatar da ake da ita, domin Allah subhanahu wataala ya dasa wannan Alqur'ani a zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma su samu damar aiki da abin da Allah yake saukarwa da manzo sallallahu alaihi wasallama na ayoyin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance alaƙarsa da Alƙur'ani a wannan wata alaƙa ce mai ƙarfin gaske, saboda zamantowarsa Wata da Allah ya fara saukar masa da Alƙur'ani a ciki, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ya zanto duk wato kowane wata da zai zo irin wannan Ramadan, Jibrilu yana saukowa kamar yadda ya zo cikin hadisin Fatima radiyallahu ta'ala anha, yana saukowa yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bita Alqur'ani, suna bitar Alqur'ani tare da shi, har ya zanto shekararsa ta ƙarshe wadda daga ita alaƙa Ramadan da ya yi na ƙarshe a rayuwarsa, Jibril ya zo masa sau biyu a wannan shekarar domin su yi bitar Alƙur'ani. Hakanan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam alaƙar ta zamo da Alƙur'ani alaƙa ce mai ƙarfi, musamman abin da ya shafi ƙiyamun laili, tsayuwar dare a cikin wannan wata. Nabi yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Saboda mutum zai samu gafara har rubi biyu na zunubansa a cikin wannan wata, yayin da ya ƙiyamun laili a cikin wannan wata da karanta Alƙur'ani da tsayuwa da hana ido bacci, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na laifukansa. Hakanan idan ya yi dace ya samu tsayuwar dare a Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri, nan ma za a sake masa wannan gafarar. Haka duk wanda ya samu waɗannan damammaki guda biyu, babu shakka wanda ya ci ribar da babu kamarta, ya samu gafara irin wannan har sau biyu a wata ɗaya. To haka sahabbai suka dage wajen ƙiyamun laili har lokacin da Sayyidina Umar a lokacin halifancinsa ya tattara su a bayan Ubay ibn Ka'ab da Tamimud Dari, suka ci gaba da jan su sallar tarawihi. To haka nan zamu ga magabata na ƙwarai duka haka suka kasance, alaƙar Alƙur'ani a wannan wata alaƙa ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Suna barin duk wani abu nasu idan wannan wata ya zo su rungumi Alƙur'ani wajen karanta shi da tilawarsa da nazari a cikinsa da tintintini a cikin ma'anarsa da kuma tsayuwar dare da karanta shi. A mun ji cewa Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra alaihi rahmatullah, duk da yadda Allah subhanahu wataala ya sa masa ƙaunar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda ya bada rayuwarsa kacokan wajen karantar da al'umma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zanto idan watan Ramadan ya zo sai ya ajiye abin da duk ya shafi hadisi, sai ya rungumi Alƙur'ani, ya ma ƙaurace wa ko duk sauran ɗaliban ilimi, ya rungumi Alƙur'ani ita tilawarsa, ba don kuma ba saboda irin wannan ƙaƙƙarfar alaƙar da take tsakanin Alƙur'ani da wannan wata mai albarka na Ramadan. Abdurrazzaq San'ani yake ce mana Sufyan ath-Thauri, malaminsa Sufyan ibn Sa'id ath-Thauri rahimahullah, ya kasance idan Ramadan ya zo tara ibada, taraka jami'al ibada wa aqbala ala tilawati al-Qur'an, zai bar dukkan wani nau'i na ibada ko ya rubuta Al-Qur'ani kadai ya yi ta karatunsa, wato gaba ɗaya zai ba da damar da yake da ita wajen karanta Alƙur'ani da tintintini a cikinsa. Yake cewa ya ji malaminsa, wai malaminsa Zubaid ibn al-Harith ibn Abdul Karim al-Yami al-Kufi, ɗaya daga cikin malamansa, ya ce ya kasance idan Ramadan ya zo ahdara al-masahif, sannan wa ahdara jami'a ashabihi ilai, sai ya sa a kawo masa ƙur'anai, tattara ƙur'anai, sannan kuma ya ce duka almajiransa su tattaru, kowa ya ɗauki Alƙur'ani a yi ta bita, a yi ta karatu. Wannan shi yake nuna maka yadda wannan wata da alaƙarsa da Alƙur'ani take da ƙarfi a gurin magabata. Suna barin duk wani abu nasu komai muhimmancinsa su rungumi Alƙur'ani, ba don komai saboda abubuwan da Alƙur'ani ya ƙunsa Na wa'azi da jan hankali da tunatarwa, baya ga ayoyi masu ban mamaki da suke cike da shi, da yake cike da su. Har ma wasu daga cikin magabata suna mamakin a ce mutum yana da ƙur'ani a kansa, ya haddace Alƙur'ani, amma yake da lokacin bacci, maimakon ya tsaya ya ba da lokacinsa wajen karanta Alƙur'ani nan da tintintini cikin ayoyinsa, amma ya koma ya bige da bacci. Wahib ibn al-Ward, ɗaya daga cikin malamanmu na hadisi, yake cewa an tambayi wani mutum makarancin Alƙur'ani cewa me yasa kake da ƙarancin bacci, wato baka cika bacci ba? Sai yake cewa inna ajaib alqur'ani atarna nawmi. Yake cewa ai abubuwan ban mamaki da suke kunshe cikin Alƙur'ani su suka tafiyar min da bacci na. Ma'ana abin da yake karantawa, yake gani, yake fahimta na Alƙur'ani ba su ba shi damar yin bacci ba, saboda haka kullum yana tare da shi. Ahmad ibn Abul Hawari, ɗaya daga cikin magabata ne, yake cewa yakan karanta Alƙur'ani sannan ya nazari cikin ayoyin Alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya, sai an hankalinsa ya ɗimi, ya riƙa mamakin mahaddata Alƙur'ani ta yaya suke iya jin daɗin bacci, ta yaya wani abu na duniya yake iya shagaltar da su alhalin suna karanta maganar Allah, suna karanta Alƙur'ani. Ke cewa wallahi da sun fahimci abin da suke karantawa na Alƙur'ani, na ayoyin, suka fahimci shi haƙiƙanin fahimtarsa, suka fahimci haƙƙinsa, suka kuma karanta, suka ji daɗin karatunsa, suka ji daɗin tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala wajen ganawa da shi, ya ce la zahaba anhumun nawm farahan bima ruziqu, da sun daina bacci saboda farin cikin abin da aka azurta su da shi na haddar Alƙur'ani. Alƙur'ani ne wanda duk wani bayanin da mutum zai yi sai dai ya ɗan yi abin da ya yi, ya ɗan shafi kan bayanin ya wuce, amma bayani ne wanda yake da tsawo. Muna yi wa Allah godiya da ya sanya wannan ƙasa tamu, musulmi na wannan ƙasa, alaƙa da Alƙur'ani yake da ƙarfi matuƙa da gaske, musamman a cikin wannan wata, ta yadda za ka ga an tattara komai an aje, an ba mu wannan harkar Alƙur'ani ɗin muhimmanci. Duk malamai sun rufe duk littattafan da suke karantarwa, kowa ya ɗauko Alƙur'ani a buɗe a karanta mutane, ana musu bayani. Kuma haka ya dace ƙarfafa alaƙar mutane Alƙur'ani fiye da yadda suke a kowane lokaci cikin wannan wata da ne yake da ita da wannan wata. Don haka ka yi wa Allah godiya idan har ka samu kanka cikin waɗanda suke sha'awar halartar guraren da ake karanta Alƙur'ani, ake mudarasarsa, ake bitar ayoyinsa da ma'anoninsa. Ka yi wa Allah godiya idan ka tsinci kanka cikin masu sha'awar irin wannan. Babu shakka ƙarar baiwa ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka ba. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan wannan baiwa da ya mana. Muna kuma roƙonsa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu kyakkyawar fahimta ga maganganunsa, ya ba mu ikon fahimtar su kamar yadda ya dace, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta mu fahimta. Allah subhanahu wata'ala ya sanya ya zama mana jagora zuwa ga rahamarsa, zuwa ga gidan aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya sanya ya zama mana mai ceto ranar gobe kiyama. Laifuffuka da muka yi ko da za mu yi, Allah ya fi mana. Wasu kurakurai da gazawa da za mu yi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana afuwa, ya fi mana. Tuntuɓan baki ko tuntuɓan harshe ko na fahimta, Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana afuwa akan ta. Sannan muna ƙara yi wa Allah godiya mara iyaka baya ga abin da aka riga aka aiwatar a wannan ƙasa na zaɓuɓɓuka, tun daga zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya har zuwa zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jiha. Aka yi aka gama lafiya ba tare da an ga tarnaƙi da tashin hankalin da ake tsammani ba.
Wannan ba ƙaramar ni'ima bace Ubangiji yawa wannan ƙasa, ta ci gaba da zama lafiya, ta ci gaba da ɗorewa a matsayin ƙasa guda ɗaya dunƙulalliya. Babu shakka musulmi ina sun yi ta addu'a ganin irin yadda abubuwa suka taso da zafi, musamman a wasu ɓangarori. An yi zaton abin zai yi tsanani fiye da yadda aka yi aka gama. To kuma Allah da rahamarsa da liɗufinsa ya anshi addu'armu, aka samu aka yi aka gama lafiya. Ko da an samu wasu 'yan yamutsi nan da can, wannan duk ba zai sa a ce ba a gama lafiya ba a yadda da ake tsammani. Kuma irin waɗannan 'yan tashe-tashen hankulan ko ba a zaɓe ba ana samun su a ƙasar nan. To aka zo aka yi zaɓe aka gama, mutane suka ci gaba da suka koma suka ci gaba da harkokinsu da yau da gobe. Abu shakka wannan ni'ima ce da za mu yi wa Allah godiya, kuma mu ƙara fahimtar cewa a kullum al'amura suka taso, abin da ya kamata bayin Allah su yi shine su koma gare shi. Shi kaɗai ne wanda zai samu musu mafita ta inda ba sa tsammani. Muna addu'a waɗanda ya zanto su suka lashe wannan zaɓe, su aka bayyana a matsayin waɗanda suka ci waɗannan zaɓuɓɓuka, waɗanda su jagoranci wannan ƙasa tsawon shekara 4 masu zuwa nan gaba. Muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kama hannayensu, Allah ya ba su ikon yin adalci, Ubangiji ya ba su ikon yin daidai, Allah ya haɗa su da abokan tafiya mashawarta na gari waɗanda za su tuna musu idan sun manta, waɗanda za su taya su idan sun tuna. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu tausayi da ƙaunar talakawansu, ya sa musu tausayi da ƙaunar talakawansu a zukatansu, kuma ya kinsa musu tsoron tsayuwa gaba ga Ubangijinsu ranar da Allah zai tsayar da su ya ji me suka yi dangane da wannan amana da suka ce sun ji sun gani a ɗora musu. Allah ya sa musu tsoron tsayuwa ga Allah gaban Allah a wannan rana, domin su ansa tambayoyin wannan amanar da suka tarye ta da kansu suka ce a ɗora musu za su ɗauka. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya kan abin da bai saba wa Allah ba. Ci gaba da musu kyakkyawar addu'a, su ma kuma suna ci gaba da tausaya mana. Allah ka tausaya mana gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ka daidaita al'amuranmu, ka daidaita al'amuran musulmi a ko'ina ne. A tafsirinmu na bara mun tsaya daga kan aya ta 32, wanda za mu tashi kan aya ta 33. Amma duk da haka za mu ɗan dawo baya mu fara da kan aya ta 32 saboda karatun ya fi fitowa sosai. Muna tare da Malam Abubakar Rariya, wanda shi zai jagoranci karanta ayoyin da za mu fassara da ikon Allah a wannan zama namu na tsawon kwanaki a 27 bi iznillah. Allah ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ce zalika, wannan kuwa haka yake, wa man yu'azzim sha'air Allah, wanda duk ya girmama wuraren bautar Allah ko kuma alamomin bauta na Allah, fa innaha min taqwal qulub, to lalle wannan yana daga cikin taƙawar zukata. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma, kuna da wata moriya a cikin waɗannan dabbobi ila ajalin musamma, Har zuwa wani lokaci ƙayyadajje, wato lokacin da aka yanka su. Thumma mahilluha ila albayt al-atiq, sannan wurin yankan su shine zuwa ɗaki yantacce, wato Ka'aba. Allah subhanahu wata'ala a baya a cikin ayoyin da suka gabata a wannan sura yayi mana magana abubuwa da dama. Na ƙarshen abin da ya mana magana a kansa shine ijtinabur rijs min al-awthan, ijtanibu rijs min al-awthan wajtanibu qawl az-zur. Ku nisanci ƙazanta daga ta gumaka, ku nisanci kuma maganar da take ta ƙarya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu da wannan, sannan ya umarce mu da mu kankame sha'anin tauhidi, mu guji abin da ya shafi shirka. Ya bayyana mana haɗarin da yake cikin shirka, haɗari wanda yake mai tsananin gaske, mai halakarwa nan take. To shine Allah yake cewa to wannan abin da Allah ya ambata muku, waɗannan hukunce-hukunce da Ubangiji ya ambata muku, dukansu suna daga cikin ta'zimu sha'airillah, suna daga cikin girmama alamomin bautar Allah. Wa man yu'azzim sha'airallah, wanda kuma zai girmama alamomin bautar Allah. Daga cikin alamomin bautar Allah akwai dabbobin hadaya da na layya da kuke yankawa. Daga cikin girmama waɗannan dabbobi, tsayawa da kulawa da su tun daga lokacin da ma za ku fitar da kuɗinku ku saye su da tsada, sannan ku kiwata su, ku ba su abinci, ku ba su abin sha, ku kashe musu kuɗi, ku kula da lafiyarsu har lokacin da za ku zo wajen yanka su, sannan ku yanka su, sannan ku raba naman su ko ku ci. To babu shakka duka wannan yana daga cikin girmama alamomin bautar Allah subhanahu wataala. Saboda ka wannan dabbobi da ake yankawa da sunan hadaya ko ake yankawa da sunan layya, wata alama ce da take nuna risinawar bawa ga ubangijinsa. Don haka duk wanda yayi wannan to ya girmama wani abu da Allah subhanahu wataala ya ce a girmama. Saboda ka zubar da jinin dabba ta hanyar yanka ta ko soke ta a lokacin hadaya ko a lokacin layya, biyayya ce ga umarnin Allah subhanahu wataala, miƙa wuya ne ga Allah subhanahu wataala, ta ƙawace, wato biyayya ne ga umarnin Allah da gujewa haninsa. Da haka ba wai wani abu ne da ake yi don alfahari ko kuma ake yi don kawai a ga jini yana zuba a ƙasa, da har ake samun wasu saboda bautsarewa da tsaurin ido su riƙa cewa musulmi suna asarar dukiya, ana ta yayyanka dabbobi kuma ana nuna rashin tausayi ga dabba. Haka kawai a zo a ta zubar da jini ba gaira ba dalili, ba a tausaya wa dabba. Sun manta cewa wanda ya umarni da a yanka dabbobin ya fi su tausayi, nesa ba kusa ba. Tausayin Ubangiji ba a kwatanta shi da tausayin wani daga cikin mahaluki. Allah subhanahu wata'ala tausayi ya halicci kaso 100, kaso 1 ne ya saukar a tsakankanin bayinsa. Duk wani tausayi da zaka gani na uwa ga ɗanta ko wani mai tausayi ga abin da yake tausayi, to daga cikin wannan yanki ɗaya ɗin ne. Amma kaso 99 Ubangiji ya bar su domin ya tausayawa bayinsa ranar gobe kiyama da su. To don haka Allah subhanahu wataala arhamu bi khalqihi, ya fi kowa tausayin halittarsa. To shi da ya fi kowa tausayin halittarsa shi ya ce a yanka waɗannan dabbobi. To mutum banza a banza ya zo yana cewa ana zubar da jini haka kawai ba gaira ba dalili, ana nuna rashin tausayi. Kuma sai ka samu shi mai irin wannan maganar zuciyarsa ta ƙeƙashe wajen azabtar da ɗan adam ɗan uwansa, wajen yi wa ɗan adam jinsinsa ƙeta da mugunta, amma kuma yana tausayawa karensa. To kaga wannan karen ya fi shi daraja, karen ya fi shi daraja, don kare ba zai zama mai azabtar da ƴan uwansa karnuka ba haka kawai ba gaira ba dalili. Kuma kare Allah bai bashi wata fahimta ba, bai bashi wani Hankali irin wanda ya ba wa ɗan adam ba. To shine Allah subhanahu wataala anan yace wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sannan sai yace lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma. Sannan kuna da abubuwan amfani, wato kuna da moriya da za ku samu a cikin waɗannan dabbobi. Wato ku alhazai da Allah subhanahu wataala ya umarce ku da ku yanka abin hadayarku, waɗannan dabbobi na ni'ima da Allah subhanahu wataala ya hore muku daga raƙuma zuwa shanu zuwa ƙananan dabbobi, kuna da abubuwan da kuke mora daga cikin waɗannan dabbobi baya ga hadayar ita kanta. Hakanan kuma da kuke yanka kuna layya, kuna da abubuwan da kuke mora da yawa daga cikin waɗannan dabbobi baya ga yankan da kuke yi musu. Kuna morar abin da suke ɗauke da shi na nono, ku sha nonansu. Hakanan kuna amfani da gashin jikinsu, sawa'un ƙananan dabbobi ne ko manyan dabbobi. Kuna amfani da su wajen hawa, kuna amfani da wasu daga cikinsu wajen ɗora kayayyakinku kamar raƙuma, har zuwa lokacin da za ku yi wani abu da su na bautar Allah. To shine Allah yake gaya wa alhazai cewa kuna da moriya da za ku yi da waɗannan dabbobi har lokacin da za ku zo ku sadaukar da dabbobin nan ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka wanda ya mallaki dabba, bayan ya mallake ta, ta zama tashi, to duk wani amfaninta ya zama nashi, halal ne ya amfana da ita, halal ne ya yanka ya ci namanta in yana da bukata, halal ne ya yi amfani da gashin jikinta ko fatarta bayan an feɗe ta, in jebe ta, ya amfani da fatarta. Halal ne gare shi ya hau idan ta hawa ce kamar raƙuma, ya ɗora musu kaya, halal ne gare shi. Duk wani amfanin da yake da bukata ya yi da ita halal ne. Amma da zarar ya sanya mata alamar cewa wannan dabbar ya sadaukar da ita ga Allah, hadaya zai yi da ita, wato zai kora a barsa zuwa aikin hajji ko aikin umara, zai yi hadaya da ita. A wancan lokaci sukan sa musu alamomi ma, ɗaura wani takalmi a jikinsu, a wuyansu, don duk inda suka shiga a fahimci cewa wannan dabbar mai ita ya sadaukar da ita ga Allah subhanahu wata'ala kaɗai. To yayin da kuka ambaci sadaukarwa ga Allah subhanahu wata'ala akan waɗannan dabbobi, kuka sa musu alamu, to su kenan sun zama na Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wasu daga cikin malamai suka fassara fiha dinnan da Allah ya wannan zamiri na fiha cewa yana komawa zuwa ga sha'air. Sha'air da aka ambata a baya, malamai su yi musu tafsiri guda biyu, kamar yadda watakila a wancan lokaci mun yi bayanin wannan. Wasu suka ce sha'air ana nufin dukan ibadu, kowace ibada da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta ko ya sunnanta mata sha'ira. Wasu suka ce sha'air ana nufin waɗannan dabbobi da aka yi musu alama da cewa an yi sadaukar da su ga Allah subhanahu wata'ala, su ake nufi da sha'air. To idan muka ce dabbobin ake nufi, to za mu ce lakum fiha, ay fi hadhihi sha'air, fi hadhihi albudun, waɗannan dabbobi kuna da damar ku yi amfani da su ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci ƙayyadajje, shine lokacin da kuka ce dabbobin nan kun sadaukar da su ga Allah subhanahu wata'ala. To a wannan lokacin sun zama mallakar Ubangiji shi kaɗai, ba ku da iko ku sayar da su ko ku yi kyauta da su. Wasu malamai suka ce ba ku da ikon ku yi amfani da su ta kowace fuska sai dai amfani na larura. Akwai wanda ma suka ce kowane irin amfani ba za ku yi da su ba, ba za ku ƙara shan nonon su ba, ba ku ƙara hawan su ba, ba za ku ƙara ɗora musu kaya ba, ballantana kuma a yi zancen sayarwa ko kyautarwa. Wasu suka ce a'a, kuna da damar ku yi amfani da su wajen hawa ko ɗora kaya idan ya zanto akwai buƙatar haka, yayin da mahajjaci ya gaji yana buƙatar abin hawa a cikin halin tafiyarsa, ga kuma raƙuminsa ya sa masa alamar cewa ya sadaukar da shi ga Allah, suka ce anan zai iya hawa. Wasu suka ce in ya hau a yanayin larura, yayin da ya ji ya huta to ya sauka, Kai ci gaba da kuma more shi. Wasu suka ce a'a, in dai har abin da ba sayarwa ba ne, ba kuma wato kyautarwa ba ne, ba kuma abin da zai sarayar da wannan dabba ba ne, to zai iya amfani da shi a nan. Suka ce za su iya amfani da shi a nan. Saboda haka kaga manafi ɗin fi haɗin idan ya zanto ana nufin dabbobi, to ana maganar amfani da su a irin wannan. In kuma ana nufin duka wasu abubuwa da Ubangiji Subhanahu wata'ala, to kana da dama ka mori wannan abun ta hanyar neman lada har zuwa lokacin da Allah Subhanahu wata'ala zai karɓi ranka, shine ila ajalin musamma. Su kuma wancan idan ka ce dabbobi ila ajalin musamma, shine lokacin da ka sa wato ko dai ka riga ka sadaukar da su ga Allah, ko kuma lokacin da aka je wurin yanka su. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah shi da yake ya tafi akan cewa a sha'air ɗin nan ana nufin duka, wato ana nufin umum, ana nufin hadaya, ana nufin sauran ayyuka gaba ɗaya. Sai yake cewa abin da ya gabata a baya cikin wannan aya, cikin aya da ta gabata, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah, wanda yana nuna cewa fiha ɗin nan ana nufin su sha'airullah din. Yake cewa duk kuma wani aiki, kullu ma kana min amalin aw makanin ja'alahu Allahu alaman limanasiki hajji khalqihi, idh lam yakhsus min dhalika jalla sana'uhu shay'an fi khabarin wala aql. Don haka fiha ɗin nan ana nufin dukkan abin da ya riga ya gabata na sha'airullah, sawa'un wurare ne da Allah subhanahu wata'ala ya ayyana su a matsayin wuraren da za a yi bautar Allah, kamar aikin hajji da umara, aiki ne da ake shi a wani wuri inda ba in ba a nan ba ko ina duniya ne ba za a yi shi ba. Saboda haka a cikin garin Makka, a cikin garin Makka ma a cikin masallaci mai alfarma, ɗakin Ka'aba, sannan kuma mas'a wurin sa'ayi, sannan kuma in aikin hajji ne tun daga miƙati har zuwa kuma inda za a je a yi tsayuwar Arfa har zuwa Mina, har kuma a dawo ga ɗakin Ka'aba domin a yi ɗawafin hajji. To waɗannan wurare gaba ɗaya ya ce duk suna cikin sha'airullah. Duk wurare ne da Allah ya riga ya keɓance su domin bautar Allah, bautar da babu inda za a yi ta sai a nan. Duk inda ake bauta to ba zai ta yi ba a yi wata bautar da wato a yi aikin umara da hajji a wannan wuri sai dai an je can dole. Sannan lokuta da Allah ya ware don wasu ibadu na musamman, kamar shi kansa aikin hajjin da aka ware masa waɗannan lokuta da ba a yin aikin hajji sai a cikinsu. Alhajju ashhurun ma'lumat, watanni ne sanannu. Waɗannan watanni a cikinsu da kwanakin aikin hajjin su ma da suna cikin sha'airullah, suna cikin alamomi na bautar Allah subhanahu wata'ala. Yake cewa to waɗannan dukkan waɗannan abubuwa ne da ba zai yiwu ba wani ya iya keɓance wani abu ya ce shi kaɗai ake nufi a nan banda wannan. Haka a wajen shi Imam Tabari ana nufin duka waɗannan abubuwa da suka shafi wuri, suka shafi ayyuka, suka shafi lokuta, dukkansu suna cikin sha'airullah. Shi ne ya ce fa idza kana zalika kadhalik, in haka abin yake, ya ce to fa ma'lumun anna ma'na qawlihi lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma, ay lakum fi hadhihi ash-sha'air. To abin da ake nufi kenan lakum fiha manafi'u, cikin waɗannan ababen bauta ko alamomin bauta ko wuraren bauta ko lokutan bauta, kuna da moriya har zuwa wani lokaci ƙayyadajje. Yace to in ya zanto abin da yake sha'air ɗin da kake tare da shi dabbobi ne na hadaya, to fa manafi'uha lakum min hina tamlikuna ila an awjabtumuha hadaya wa budnan. Amfanin da za ku yi da waɗannan tun lokacin da kuka mallake su, kuna da dama ku amfana da dabbobinku da kuka mallaka har zuwa lokacin da za ku ce waɗannan dabbobin kun mallakar da su ko kun sanya su su zama dabbobin hadaya, su zama raƙuman hadaya. Wa ma kana minha amakin, in kuma wurare ne yunsaku lillahi indaha, guraren da ake yi wa Allah bauta Famanafi'uha, to amfanin da za ku mora daga waɗannan wurare shine at-tijaratu lillahi indaha, ku yi kasuwanci tare da Allah a wannan wurare ta hanyar dawafi da sa'ayi da addu'o'i da salloli da karatun alqur'ani da tasbihi da zikiri da ambatan Allah gaba ɗaya. Wal amalu biha wal amalu bima amara bihi ila ash-shukhusi anha, za ku yi ta yin abin da aka umarce ku ku yi na ibada a waɗannan wurare har lokacin da za ku bar waɗannan wurare. Kaga lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma, ajalin musamma in ya zan wuraren ake nufi, to shine lokacin da za ku gama abin da kuke yi ku bar waɗannan wurare, za ku mori waɗannan wurare. Wa ma kana minha awqatan, in kuma sha'air din ana nufin lokuta, kamar da kace kamar aikin hajji wani aiki ne da yake da lokaci, in lokacin bai yi ba, waɗannan watannin ba su yi ba, za ka iya wato ɗaukan ɗamarar aikin hajji ba. To in a wannan, in ana nufin sha'air ana nufin waɗannan lokuta ne, fa an yuta'a Allahu fiha bi amali a'malil hajj, shine aiwa Allah da'a a cikin waɗannan lokuta ta hanyar aikin hajji, wa bi talabil ma'ashi fiha bit tijara. To amfanin da ake nufi a nan shine kai aikin hajji a ciki, sannan in kuma kana da harkar kasuwancin ka da kake iya yi a can, kana iya kai ka amfana da wannan har zuwa lokacin da za ka yi dawafi ga ɗakin Allah subhanahu wata'ala. Imam al-Bukhari ya fitar da ruwaya da Imam Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga wani mutum yana kora raƙumarsa. Faqala irkabha, Annabi ce ka haura raƙuminka ma, ka haura raƙumarka mana. Ya gan shi yana tafiya a ƙafa. A wata ruwayar qad jahadahu al-mashi, wato ya jigata a tafiyar da yake yi. To kila ya fito daga wani ƙauye mai nisa, ya saba wannan dabbar alamar cewa wannan dabba ce da na sadaukar da ita hadaya ga Allah subhanahu wataala. To sai ya koro dabbar ita wannan raƙuma yana tafiya a ƙafa. Akwai ruwaya da bata inganta ba cewa yana tafiya yamshi ma hafiyan, yana tafiya ba takalmi, amma bata inganta ba. To amma dai ya wahala, annabi ya gan shi yana ta tafiya cikin ayarin matafiya za a tafi haji. Annabi ya gan shi sai ya ce da shi ka hau dabbar ka mana. Sai ya ce ya rasulullahi innaha badna, ya rasulullahi dabba ce, yana nufin dabba ce da ya riga ya sadaukar da ita ga Allah subhanahu wataala. Saboda yana ga kamar bai dace ya hauta ba. Annabi ya sake cewa irkabha waihak, kai can ka hau mana. A wata ruwayar wailak, wailak ya fi tsare akan waihak. Waihak akwai tausayi, wailak wail shine banu, wace bananka ka hauta. Ya faɗa masa a kara na biyu ko a na uku. To yana cewa ka hau, shi ko yana cewa a'a dabba ce da na ba da ita ga Allah. Ya sake maimaita, annabi ce ka hau. Yana ganin kamar ba bai dace ya hau ba. To shine malamai suka ce kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama ya hau. Ashe kaga abin da ake nufi idan an mallaka su ga Allah subhanahu wataala ba yana nufin ba za a amfana da su ba ga abin da ya shafi hawa. Domin wasu suna tsanantawa kan cewa ko hawa ba za a yi ba, wasu kuma suka ce a'a za a hau inda larura. Suka ce shi ma wannan larura ce ta sa Annabi ya ce ya hau, ganin cewa ga irin yanayin da ya gan shi ya jigata saboda tafiya a ƙafa, sai Annabi ya ce ya hau. Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i sun fitar da hadisi daga Abu Zubair an Jabir ibn Abdullah, an tambaye shi game da hawa abin hadaya, wato dabbar hadaya a hauta. Sai ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu irkabha bil ma'ruf idza ulji'ta ilaiha hatta tajida dhahran. Ka hauta ta yadda ya kamata, ta yadda ya dace, wato hawan da ba za ka wahalar da ita ba ko ka cutar da ita. Idza ulji'ta ilaiha, in ya zanto ka matsu wajen sai ka hauta, saboda baka da wani abin da zaka hau sai ita, kila ga gajiya ga tafiya mai nisa. Sai Annabi yake cewa hatta tajida dhahran, sai ka samu wani abin hawan. To wannan yana daga cikin hujjojin masu cewa ana hawa da larura, amma in ba larura ka a hau.
Tunda an riga an sadaukar da ita ga Allah subhanahu wataala, to a barta a yadda take a sake, kada a dora mata wani abu, kada kuma a hauta. Amma in larura ce to a hauta gwargwadon larura. Wasu ma suka tsananta cewa in gajiya ce, in ka ji ka huta kawai ka sauko, dole ne ba za ka ci gaba da hawanta ba. To wannan yafi ra'ayin su yafi sassauci akan waɗanda suke cewa ba za ka hau ba a kowane yanayi, saboda ga hadisai sun nuna haka. Su waɗancan tunanin su cewa tunda ka riga ka sadaukar da ita ga Allah subhanahu wataala, to ta yaya kuma za ka da kana moratta? Ya nuna baka sadaukar da ita ga Allah ba. Ce duk abin da kuma ya zanto ba za ka iya sayar da shi ba, to ba ka da iko ka sayar da shi ko ka yi kyautarsa, ce to ba ka da mallakinsa, ba ka da mallakinsa, ba za ka amfana da shi ba. To shine wasu malamai suka ce musu a'a, ai akwai abin da ba za ka, an hana ka ka sayar ko ka ba da kyauta, amma kuma kana da mallakinsa, kamar ummul walad, wanda ya mallaki kuyanga ta zama sadaka har ta haifan masa ɗa. Shari'a ta hana shi ya sayar da wannan kuyangar, shari'a ta hana shi ya yi kyautarta, hana shi ya yi kyautarta ko ya sayar da ita, ai bai hana shi kuma ya amfana da ita ba. Saboda suka ce wannan duk ba zai hana su yi amfani da ita ba. Limamu Ahmad ya fitar da ruwaya a cikin Musnad ɗinsa da sanad hasanin li ghairihi daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, an tambaye shi mutumin da yake da hadaya zai iya hawan kan abin hadayarsa? Yace da shi la ba'sa bihi, qad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yamurru bir-rijali yamshuna fayamuruhum yarkabuna hadiya. Ce babu laifi, annabi sallallahu alaihi wasallama yakan wuce ta gaban wasu mutane, za a tafi ajiye, wuce ta gabansa sai gansu suna tafiya a kafa, shi kuma ya koro dabbobin hadaya, raƙumansa, sai umarce su cewa su hau raƙuman nashi, sai umarce shi su hau raƙumansa. Sai na Ali ce wala tattabi'una shay'an afdala min sunnati nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, ba wani abin da wato ya dace ku bi wanda ya fi sunnar annabinku sallallahu alaihi wasallam. To da har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dabbobinsa na hadaya an hau, an yi wani amfani da su, ma'ana kana iya cewa ya ba da damar a yi amfani da su, duk da cewa ya riga ya keɓance su ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya nuna cewa babu laifi a yi amfani da su. Wanda shine lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma, kuna da moriya a cikin waɗannan dabbobi har zuwa lokacin da yake ƙayyadajje, shine lokacin da za a je a yanka su. Kamar yadda muka ce wasu daga cikin magabata kamar Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin tabi'ai suna cewa ila ajalin musamma ay ma lam tusamma wa tu'ayyan, matuƙar ba a riga an ce waɗannan dabbobi dabbobi ne na Allah ba, an ce dabbobin hadaya ne, matuƙar ba a faɗi wannan ba shine ila ajalin musamma, kuna dama ku mori dabbobinku. Amma yayin da aka ce kun riga kun ambaci waɗannan dabbobi, kun musu alama cewa hadaya ce, kun ba da su ga Allah subhanahu wataala, to ba ku da dama kuma ku yi amfani da wannan. Haka dukkan wani abin da kuka ware domin bautar Allah, kuka ba da shi don Allah, to ba za ku dawo kuma ku mallake shi ba ko ku mallake amfaninsa. Idan gida ne ka ba da waƙafi, to shikenan ya zama waƙafi, ba damar ka dawo ka ce ka karɓe gidanka ka sayar, ko an yi faɗa da kai ka ce ka ƙwace waƙafin da ka bayar. Waƙafi ba a ƙwace shi. Ko wanda suke ba da masallaci waƙafi ana sallah, in suka tashi sayar da gidan sai su sayar da hadda masallaci. Kaga wannan sun aikata abin da yake haramun, kuma wannan ciniki bai yi ba. In za ka iya sai da ɓangaren da ba masallacin ba, baya cikin waƙafin shi kenan, amma dai shi wannan masallaci masallaci ne, ba zai sayu ba. Haka nan gidan da ka ware ka ce gashi waƙafi ne na marayu ko na wasu almajirai ko wasu wanda za su amfana da shi, to ba ka dama kuma ka dawo ka abin nan. Amma ya halatta kai ma in wata buƙatar ka ta tashi ka amfana da shi, babu komai. Mota ce ka ce ka ba da ita waƙafi don Allah, a riƙa fita wa'azi da ita, a riƙa fita tafsiri, a riƙa fita karatuttuka, ba laifi kai ma aka zo fita a shiga da kai a ɗauke ka, ce ai ka ba da ita, kai ko me zai sa ka hau, za ka iya hawa a tafi da kai. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Allah ya ce wali kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wali kulli ummatin, kowace al'umma, ja'alna mansakan, mun sanya musu irin ibadar da za su bauta wa Allah da ita. Liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, domin su ambaci sunan Allah a bisa abin da ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Fa ilahukum ilahun wahid, dan haka abun bautar ku abun bauta ne ɗaya. Falahu aslimu, to gare shi za ku miƙa wuya. Wa bashiril mukhbitin, kayi albishir ga masu ƙanƙantar da kai. Anan Ubangiji subhanahu wataala yayin da ya zanto mushrikai sun sanya wa ababen bautarsu gumakansu nau'ukan ibada irin wanda ake wa Allah subhanahu wata'ala, musamman ma a cikin ayyukan hajji, irin abubuwan da aka ce Allah za a yi wa a cikin aikin hajji, sai ya zanto za su yi wa gumakansu, za su saka gumakansu a cikin Ka'aba, suna ɗawafi ga Ka'aba, suna ɗawafi ga gumakansu kuma. La labbaika la sharika lak illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak. Suna zagayawa suna cewa Allah baya da abokin tarayya sai wannan abokin tarayyar da yake nashi ne da abin da ya mallaka. To haka nan a wajen sa'ayi nan ma suka sanya gunki akan Safa wanda suke kiran shi Isaf, suka kuma sanya wani gunki akan Marwa wanda suke kiran shi Na'ila. Yadda mahajjaci ko mai umara yake sa'ayi ya kai ya kawo tsakanin Safa da Marwa, to haka nan su ma za su yi wannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, amma kuma za su fara daga gunki ne su tuke daga gunki zuwa gunki. Wanda ya sa har lokacin da musulunci ya zo, musulmi suka ji ƙyanƙyamin su yi wannan sa'ayi na Safa da Marwa saboda waɗannan gumakan. Sai suke ga kamar idan suka yi wannan sa'ayin kamar suna yi wa wannan gumakan ne. Allah ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Daga nan musulmi suka gane cewa babu komai, wannan yana daga cikin alamomin bauta ko wuraren bauta na Allah, don haka za su iya ci gaba da bautar Allah a nan. To mushrikai sun mayar da wato ababen bautar su ababen tarayya ga Allah subhanahu wataala wajen sanya musu irin bautar da suke wa Allah, su ma suka sanya musu irinta, suka sa musu lokutan da suke bautar Allah, ake bautar Allah a cikinsu, suka sanya wa waɗannan gumaka su ma waɗannan lokuta. Hakanan irin abin da ake yanka dabbobi da ake yi don neman kusanci ga Allah subhanahu wataala, ya zanto su ma waɗannan gumaka suna musu irin wannan yanka. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake faɗakar da su, tuna musu cewa Allah subhanahu wataala shine mai sanya wata bauta, wani abu ya zama abin bauta ga mutane, kuma shi kaɗai ne yake da wannan haƙƙi. Kowace al'umma shine abin bautar al'ummar, kuma shine yake shar'anta musu wannan bautar. Babu wani wanda zai shar'anta ma wasu bauta ba Allah ba subhanahu wata'ala. Babu wani wanda zai shar'anta ma wasu su bauta ma wani ba Allah ba. Saboda Allah shi kaɗai ne mai shar'anta bauta. Am lahum shuraka shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah shi kaɗai ne mai shar'anta abu ya ce bauta ce gare shi, sannan kuma shi kaɗai ne ake bautawa. To shi ne yake tuna musu ba su da damar da za su shar'anta wasu hanyoyi na bauta wanda ba Allah ne ya shar'anta musu ba. Sannan kuma ba su da ikon su ainihin bauta ma wani ba Allah ba, saboda Allah subhanahu wataala shi ya halicci waɗannan dabbobin da suke yankawa suna kusantar wasu gumaka da su. Halittar Allah ce, Ni'imominsa ne, shi ya ni'iminta su da waɗannan ni'imomi. Wanda kuma ya halicci halitta ya kuma ni'imta waɗannan halitta, to shi ya kamata a bautawa, ba a bauta ma wanda bai yi halitta ba, ballantana ya ni'imta wata halitta da wata ni'ima. Allah subhanahu wata'ala yake cewa man yakhluqu kaman la yakhluq, wanda ya halitta zai zama daidai da wanda bai halitta ba. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ja'ala al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kan wata halitta da ta gabace su, da su da waɗanda suka gabace su, duk shi yi su don su zanto masu kiyaye dokokinsa. Shi ya su da ruwa, ta su da rai daga ƙasa, duk wata ni'imar da suke kai komo, ta yaya za su ɗauki bauta kuma su ba mu wani Allah ba shi ba? To shine wannan ayar take tuna musu, ba kowa ya cancanta a bautawa ba sai Allah. Ko da kuwa za a samu al'ummu daban-daban, ibadunsu daban-daban, ibadar da mutanen Annabi Ibrahim suka yi bautawa Allah da ita ba lalle ita ce mutanen da Annabi Musa suka bauta Allah da ita ba. Kowace al'umma ana shar'anta musu wani nau'i na ibada da ya dace da lokacinsu da zamaninsu da yanayinsu da irin halittar da Allah ya musu. Amma kuma mai shar'antawa ɗaya ne, ba su suke wa kansu ba, Allah ne yake musu wannan tsari, sannan kuma shi kaɗai suke bautawa. Ya ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma mun sanya mata nau'in ibadar da za ta bautawa Allah da ita. Don haka a cikin irin nau'in ibadar da muka sanya ma kowace al'umma akwai zubar da jini ta hanyar yanka dabbobi da kusantar Allah subhanahu wata'ala. Wannan lafazi ko wannan harafi na mansakan, akwai ƙira'ar da ta karanta shi da mansikan bi kasri sin. Ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf sun karanta shi da mansikan, li kulli ummatin ja'alna mansikan, sai zama isim ne, mansikan kamar masjidan, ya zama wurin bauta. Kowace al'umma mun sanya mata wurin bauta, wurin da za ta kusanci Allah subhanahu wata'ala ta hanyar bauta, ko ta yanka dabbobi, ko ta yi dawafi, ko wani abu irin wannan. Wasu sauran makaranta kuma na Alƙur'ani suka karanta shi da mansakan ala annahu masdar, zan masdar ne, ay nusukan, kowanne mun sanya musu bautar da za su bauta wa Allah da shi na ayyukan hajji da umara da sauransu. Za su kusanci Allah subhanahu wata'ala da shi na yanka hadaya ko layya. Liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, dan su ambaci sunan Allah a bisa abin da ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Wato su ambaci Allah shi kadai lokacin da suka zo yanka, kasa ambaci sunan wani ba Allah ba, sawa'un abin da za su soke raƙuma ne ko kuma za su yanka shanu ne ko ƙananan dabbobi, su yi wannan da sunan Allah. Lokacin da suka zo yankawa ko sokiya su ce bismillah wallahu akbar, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas dan Malik wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa an zo da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wasu raguna ƙosassu masu ƙaho. Fakabbara wa samma wa wada'a rijlahu ala sifahihima. Fakabbara wa samma, Allahu akbar, bismillah, ya ɗora ƙafarsa akan wuyansu sannan kuma ya yanka. Saboda haka akwai buƙatar su ambaci Allah domin su nuna cewa wannan abu da suke gabatarwa na Allah ne subhanahu wata'ala shi kadai. Haka na Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito hadisi daga Jabir dan Abdullah yake cewa na halarci Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin sallar, wato sallar layya, yayin da ya gama hudubarsa ya sauko daga mimbari aka kawo masa ragonsa Ya yanka da hannunsa ya ce bismillahi wallahu akbar, hadha anni wa amman lam yudhi min ummati. Wannan dabba na yanka a madadina, Allah ka karɓa a madadina da kuma a madadin duk wani wanda bai yi layya ba daga cikin al'ummata. Wannan yana daga cikin ambatan Allah da ake so mai layya ko mai yanka dabba yayi yayin da ya zo yankawa, don ya nuna cewa wannan ni'ima ce daga Allah kuma bautarsa ga Allah subhanahu wataala kadai yake yi ba ga wani ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.